To wannan yake cewa, "Sharifawa Tech, ina so a koya min yadda idan an turo min hoto ko bidiyo a WhatsApp, idan na buɗe shi, so ya dinga sauka a cikin wayata ina ganin sa." So insha Allahu ga amsar tambayar ka a cikin wannan bidiyo. Ba ma kai kaɗai ba, duk wanda yake da irin wannan matsala, idan an turo masa hoto ko bidiyo a WhatsApp, bayan ya buɗe shi yana so kuma ya dinga ganin sa a cikin wayarsa. So insha Allahu ga yadda za a yi. Amma kar ku manta da liking da sharing da following. So abin da za ka yi, kai tsaye za ka danna akan WhatsApp. So idan ka danna akan WhatsApp kamar haka, zai buɗe maka. So idan ya buɗe maka, daga sama akwai wasu 'yan dot dot guda uku, sai ka danna. So idan ka danna zai kawo ka nan, akwai inda aka saka settings, sai ka danna. So idan ka danna settings zai kawo ka nan, ina fata ana fahimta. Akwai inda aka saka chat, sai ka danna. Ina fata an fahimta. To idan ka danna zai kawo ka nan. Idan kana so idan an turo ma hoto ko bidiyo, to idan kana so idan ka buɗe shi a WhatsApp ya sauka a wayarka, sai ka danna nan gurin media visibility. Kun gane? So shine yadda za ka yi, ina fata an fahimta. So wannan shine yadda ake yi idan ana so idan an turo wa mutum hoto ko wani abu a WhatsApp, idan ya buɗe abin a WhatsApp yana so wannan abin ya tafi kan gallery, ma'ana cikin wayarsa, cikin inda hotunan wayarsa suke, shi ma wannan abin ya zauna. Ina fata an fahimta. To wannan shine yadda ake yi. Kar a manta da liking da sharing. Mun gode.